An kammala wasan Barcelona da Real Betis, Barca na da ƙwallo biyar yayin da Real Betis take da ƙwallo guda ɗaya. Ga yadda wasan ya kasance, 'yan amana, da ƙwallayen da aka ci a wasan. Idan za a iya tunawa, a wasan na jiya ana take wasa Gavi ya zira ƙwallo ga Barcelona a minti na 3, inda Dani Olmo ya taimaka masa ya zira wata haɗaɗɗiyar ƙwallo kamar yadda kuke gani. Sai a minti na 27 kuma rauni da Yusuf Sabali ya samu ya ainihin dakatar da wasan, inda daga baya kuma aka sawa Aitor Ruibal a minti na 21. Yayin da a minti na 27 Jules Kounde ya ƙara ƙwallo, inda Lamine Yamal ya taimaka masa ya zira ƙwallon. To sai dai ana gab da tafiya hutun rabin lokaci ne tsohon ɗan wasan Barcelona Marc Bartra ya samu katin gargaɗi a minti na 42, yayin da kuma Jules Kounde ya ƙara ƙwallo ta uku a minti na 45 bayan an ƙara minti 6, inda alƙalin wasan ya ce wannan ƙwallo bata ci ba. Haka aka tafi hutun rabin lokaci, inda dawowar tawagogin guda biyu ke da wuya a minti na 46. Mai horarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, Roberto Mancini, ya cire ɗan wasa Diego Llorente bayan rauni da ya samu, ya ƙara sawo Marc Bartra, yayin da kuma ya sa Mateo Flores ya cire Sergi Altimira. Hakan ce ta sa wasan ya ƙara canja salo, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ta kamar za ta dawo cikin wasan, amma ina, inda a minti na 50 aka ba Raphinha katin gargaɗi. Sai dai kuma an ci gaba da yin gumurzu yayin da Barcelona ta ƙara daɗa ƙwallo a minti na 57 ta hannun Lamine Yamal, amma alƙalin wasa ya ce wannan ƙwallo bata ci ba. Sai a minti na 58 inda Raphinha ya samu ya zira ƙwallo, wato minti ɗaya bayan an cire ƙwallon da Lamine Yamal ya zura, inda ƙwallon ta zauna aka tashi aka ci gaba da buga wasa, Barcelona na da ci 3 babu ko ɗaya. Sai dai a minti na 63 an ba wa Gavi katin gargaɗi, yayin da a minti na 64 Ferran Torres ya shigo, Raphinha ya fita domin ya huta. A minti na 64 Eric Garcia ya shigo yayin da Ronald Araujo ya fita, inda su ma kuma Real Betis ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka cire Isco suka sawo Iker Losada a minti na 64 da ana tsaka da haka ne kuma a minti na 67 ba a jima ba da shigowar Ferran Torres ya daɗa ƙwallo ta huɗu, yayin da Dani Olmo ya ƙara taimaka masa wajen zira ƙwallon. A minti na 72 mai horar da Barcelona Hansi Flick ya cire Pedri saboda ƙoƙarin da ya yi, ya sawo Pau Victor. Sai kuma a minti na 72 da aka cire Gavi aka sawo Fermin Lopez. A minti na 75 Lamine Yamal ya ƙara zira wata haɗaɗɗiyar ƙwallo, inda a wannan karan ba a cire ta ba aka ba da ita, ya zamto Barcelona tana da ci 5, Real Betis tana nema, inda Fermin Lopez ya taimaka masa wajen zira ƙwallon. Duk da haka wannan ƙwallo sai da fa aka duba ta da na'urar nan mai gani har hanji, wato VAR, inda aka tabbatar ƙwallon ta ci. Sai a minti na 75 kuma aka cire Lamine Yamal domin ya huta, aka sawo Pablo Torre. A minti na 84 ne Real Betis suka yi ta maza suka zira ƙwallo guda ɗaya bayan da Kounde ya make wani ɗan wasa a yadi na 19. Haka dai aka ci gaba da buga wasan tare da fafatawa, inda a minti na 86 aka ba wa Mateo Flores katin gargaɗi. Haka aka tashi wasan, Barcelona na da ci 5, Real Betis na da ci 1, inda aka zaɓi Lamine Yamal a matsayin gwarzon ɗan wasan. Barcelona na ci gaba da shiga sabuwar shekarar na da kafar dama, inda ta ci gaba da samun nasara yayin da Lamine Yamal yake ci gaba da ƙanshin turare ɗan goma, inda ya buga wasanni a jere guda uku yana zira ƙwallo a kowane wasa a karon farko a cikin rayuwar shi ta ƙwallo. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan wasa? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.